Domin dai duk ta'addancin da aka faɗi a Birnin Magaji sai a ce Alhaji Karki. Kuma tun da Allah ya ɗora ni jagoranci, an san ni ne jagoran can ainihin ana zaman lafiya, ka gani ban da hurumin da zan wanke kaina. Amma shi Allah ya wanke ni. Tunda ni abin da na san ban yi ba, Allah ya san ban yi shi ba, kaga na san wannan ko? Farkon fara ta'addancin aka fara tura min ma'aikata suka ƙone min gida. Ni tare su ni kuma. Kuma ni ana kashe kowa duk ni sace musu tayoyi, ni ce a basu su gida. Da maraice ni kira sakataren jami'a, ni ce na ga ma'aikata, amma akwai faci na nasu. Ko ba haka ba? Don wannan magana tantagare gaskiya ce zan faɗi. Ba kisa ba munafunci, tsakanina da Allah na zo nan. Kuma duk taron bana wannan shi a farkon zuwa na taro. Kuma yau da safe aka kira ni za a taro Birnin Magaji, ni ce ko ba zan dawo ba sai na zo. Ba don wani abu ba, don saboda ni na san Birnin Magaji aka haifa. Nan mahaifana suke. Nan uwayen ƙasata suke. Idan ba wa Birnin Magaji adalci ba, to ba inda zan je in yi adalci wanda zai tasiri. To amma sai Allah ya sa wasu jama'ar mu suna da laka ga kai. Domin Allah ka kai, kaga ran da 'yan sa kai suka fita yankin garin Haladu aka ce an gane ni Baban Naira na goye da ni muna kashe mutane, wallahi ajiye ni to kasuwa. Allah ya san wagga. Kuma ni na faɗi ne ba don ina tsoron kowa, wallahi banda Allah ban tsoron kowa nan ko haɗe za a yi. Na san abin da Allah bai yi ba, wallahi ba mai mishi. Ka ji mataki na ɗaya, aka fara cewa to in za a yi sulhi da kowa ba da Alhaji Karki ba, shine nace to bari Alhaji Karki ya zo Birnin Magaji ya gani shin yanke shi za a yi ko rarraban nama shi za a yi. Shi ya kawo ni kawai, ba wani abu ba. Sannan rikici tabbas wani yuhibbu lillahi, in za ka yi kai don Allah, in za ka bari ka bari don Allah. Wallahi na yi rikici wuri biyu. Don wannan ni na yi shi ba wani ba. Na ɗai, Dutsen Wake, sun zo gidanmu duk sun yanke min dangi. Na zo na rama. Kaji na ɗaya ko? Na biyu, mafarkacin rikici na da 'yan Tigama, taguwa ta sun ka halbi. Na kira su, na zo da kaina ga hukuma, na ce don Allah don Annabi, kaga an ja layi ga hitina. Su zo su biya ni haƙƙina mu saki hannun juna. Bayan haka uban ƙasar mu ya kira su ya zo aza musu kuɗi, ni an ka dahe ni magana babu ta, nace ni ko ban iya hankuriya. Kaga nan ta bulla ko ba ta bulla ba? Kuma shi uban ƙasar ya san haka, kuma ya kira ni ya ce a faɗa min in ba wannan magana, nace a haƙƙina kuma ban bari ne. Wallahi bayan waɗannan biyu ban san inda aka yi wani rikici wanda yake na sani ko ina da sa hannu ga ciki ne ba. Wallahi. Saboda haka nace sai na zo in bayyana muku ni ne gani nan, an ce na mutu, to fatalwa ce ta zo. Saboda haka ina nan lafiya ta lau, ko ciwon kai ban taɓa yi ba. Kuma wallahi wannan abu da kuka gani tsakanina da Allah da Annabi, ko ni ba yi na ba ne, yin Allah ne. Domin me? Ban yi niyyar kwata-kwata zan shiga taron nan ba, saboda me? Sanin wahalar inda an ka hito. Dan na akwai jiya wanda ya kira ni, yana nan wurin, nace mai gaskiya ni sasanci in dai irin na farko ne, ba ruwana da shi kawai, don Allah ni dai in na yi Allah ya sani, in ban yi ba Allah ya sani. Ni na tsaya ta nan kawai ga wannan bagire. Ne ta shawara, ni ta shawara da sahe. Ardo aka kira shi ya ce a taho mai da ni, da shi da wannan bawan Allah ga nan mataimaki na gwamna. Aka zo na ce kai wani gaskiya ina zo na faɗa rami wacce wallahi wani mu je ka gani. Na ce to ta ina za a bi? Aka ce a ba ta daji za mu bi, ku dawo Gusau. Ni ce to in dai Gusau ne zan zo. Saboda na san dai ko da hukuma za ta riƙe ni, in dai gaskiya za a yi wallahi zan fita. Abin da ni zan iya faɗa ma shi, wanda ban yi ba kuma zan ce ma ban yi ba. Kuma a bagiran da muke tsakanina da Allah da Annabi ko, kaga dutsen abin nan Jadda aka sharɗanta a zo mata, nace don Allah kaga 'yan Jadda dai da hina aka haife mu, ba mu yi ba, ba su yi muna ba, ba mu yi musu ba. Don Allah a ja ta haka su yi ta taya. In mun ka ci ƙarshen adalci Allah bai taimako mu. Amma mutum duk wanda ka son ka ya zo ya isko ka, abin da kaka so ku yi. Don tsakanina da Allah ni wallahi wai a ce sojoji za a tura daji wasu za su sa in bari ko, wallahi ban bari. Tsakanina da Allah. Amma saboda na yi niyyar dai kawai na san dai kullu nafsu za'iqatul maut, shi dai kawai ya maido ni. Banda shi wallahi, wallahi ga irin wanda ni Musa ta ga abin ga ban yi ba. Ban san za a yi ba, a zo ana nema na a ce ko an yi sulhi ba za a sulhunta da ni ba. Wallahi tallahi da ban bari har in mutu. Wallahi ni gaya muku. Don ga dai inda nake zanne, wallahi ba katon da ya kama ni. Wai a ce a kamo ni ga hannu ko? Ni na ta son Allah ya ɓadda ma 'yan banga rana su je su isko ni wurin kamo ni su gani uban wane za su iskowa. Suna kallo na, ai kana ganin lalle in ka riƙe ni kana iya haɗe ni. Amma ni ko bala'in da nake riƙe yana iya haɗe ka. Ko? Shi kuma ai an yadda da ka kare mutuncin ka, ka kare kanka in ka ga za a cutuwar ka. Ko?
Na imani da Allah ni wallahi duk rikicin gada za a yi, na imani da Allah wallahi tallahi ban yi niyya zan zo ni da kaina in zo in yi wani abu wanda bai dace ba, wallahi ban yi shi ba. Domin amma na imani da Allah duk wanda ka sami dan uwa wallahi sai na rama. Kuma kai Magaji na taɓa kiran koya na taɓa faɗa muku wannan ko? Nace to na ji ana yi muna wasu abubuwa, amma tsakanin da Allah to a kiyaye. Ni in na yi ma mutum abu ya tabbatar da ni ne, a kawo shaidu duka. Wallahi duk inda za a kira ni zan zo. In hukumance, in kuma a daji, duk inda za a kira ni wallahi ba rasa amsar da zan faɗi. Duk da Faskara aka zo aka kori wasu shanu na Dutsen Wake, aka ce dimun dimun akwai wanda ya ga Alhaji Karki. Don Allah in ya zo nan ne ya daga yatsa a haɗa mu da shi nan ne. Wanda ya ga Alhaji Karkin na a hukumanka ban ƙasar da zan tashi na yi musu wasiya wata magana guda. Na ce musu to Birnin Magaji ni ban ƙi ta ba, amma ta kore ni, don duk abin da an kai sai a ce ni ne. Idan ni na yi wannan abu ko ina da sa hannu gare, kada Allah ya bani ikon fitiya da dukiyata. Allah ya sa in samu talalabiya da za ta ci ni da dukiyata. Idan kuma ba haka ba ne, su kuma Ubangiji Allah ya tsora musu kaddara ciwon rashin noma. Ta faɗi gare su. Ta yi kama da na cuce su ko ta yi kama da su suka cutan? Na koma ta kuma wata ƙasa inda nake zanne lafiya nan, inda ka ji anya magana cewa wai yan bindiga ka gadin manoma, ba ƙarya ba ne, mu ka gadin su su yi ni noman su tashi saboda a samu wata matsala. Ka zo da yi an kore ka nan mahaifarka, ka zo inda ana ganin ka da hayaka ga an tare ka hannu biyu, to kai ko don kana dan banza ina da baka taimaka musu, kai ma ga abin da ka yi ƙarfi. Eh, ai kaga dole abin diba ne nan ko? To saboda haka shi ɗaya mawari na zo nan ne. In Birnin Magaji tana kan takarda tana buƙata ta, alhamdulillah, in ba ta buƙata ta kuma lillahi alhamdu. Amma a samu dalili wanda ya sa ta ƙini ko da za ta ƙini. In kuma babu shi, to don Allah don Annabi duk mu taru abin da ya wuce mu aji, mu yahi ma juna. Yake ka san in kana da malami kana almajiri sai ya ƙara yi ma darasi. To shi din ne ni abin da ya kawo ni, na zo in bayyana da gaskiya ta, na yi muku bayani dama. Kuma alhamdulillah godiya ne, kuma ni ba riƙe da kowa ga yanzu. Abin da aka yi mini na yafe, kuma ina neman yafuwa ga duk sauran jama'a abin da.